Gabji turkash ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Ina ma'abota kallon wasan damben gargajiya, musamman masu kallon wasan damben gargajiya a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marabanyan Yayan Tifa. To albishirinku, ko kun san wannan Ladi wanda ya daidai da 15 ga watan 10 shekara ta 2023 za a yi gumurzu da fafatawa amma na dambe, inda za a fafata dambe da gwarzon shekara, wato Garkuwan Yahan Tarasa, wanda ya lashe zankaɗeɗiyar mota a jihar Kano a hannun Dogon Shamsu, wato Dogon Aleka, shine zai fafata dambe naira ɗaya ɗaya har naira 100,000 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanya yan Tifa, tsakaninsa da ɗan Alizaki, wato ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren Arewa, da kuma damben da za a sake maimaitawa kanin Rabi Bahagon Ebola na ɓangaren Kudu da kuma Autan na Aisha na ɓangaren Gurmaɗa. Wannan dambe shi ma na naira ɗaya ɗaya har naira 100,000. Wannan dambe, masu kallo, kar ku bari a baku labari. Damba ne na kece raini, damba ne na fidda gwani. Dan haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, musamman masu kallon dambe a jihar Nasarawa da kuma jihar Neja da jihar Kaduna da birnin tarayya Abuja, kar ku bari wannan kallo ya bar ku ranar Ladi 15 ga watan 10 shekara ta 2023 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanya Tifa. Dambe mai ƙayatarwa, dambe mai burgewa. Ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari wannan gumurzu ya bar ku ranar Ladi, sai kun zo.
Bugun mazaje Ali. Aliyu ƙarfe maci ƙarafa, babaran ɗan shago, babaran ɗan Aminu mai kayan gaba. Babba kundiya iyalin mamman karnun da ba su kura su gaza. Tashi kace ga mazan faɗa na Ali.